Da kin gane gaskiya, da kin daina wannan shishigin naki, Basma. Dan na lura abin naki ya fara yawa, wai shege da hauka.
To, ni kuma me nayi?
Kina ji na ce ki bamu waje za mu yi magana da Yusuf, amma saboda tsabar zubar da kai, kika ƙi ki tashi ki fita.
Ya kamata ki iya bakinki. Don ko ba komai na girme ki, kuma ni kanwan mahaifiyarki ce.
Ki daina gangancin haɗa kanki da momina, don momina ita ta haife ni ba ke ba.
Amma dai yayata ce dai ko?
Halacci, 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 halacci. Oh. Mai halacci ya dace, mai butulci ya tabe. Mai halacci ne ke daidai. Halacci, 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 halacci.
Ni ina son tambaye ku saboda Allah, a cikin ku wane ne yake da alhakin jagorancin buga waɗannan kaya marasa inganci? Na yi magana na ji kun yi shiru. Ko ba ku yarda da kanku ba, ko kuma ba ku yarda da ingancin abin da kuka yi ɗin ba ne, kamar yadda ni ma ban yarda da shi ba. Ya kamata ku lura da cewa ba a ƙasar nan ba kawai, duk ƙasashen da muke hulɗa da su sun yarda da ingancin kayanmu. Amma me ya sa za ku zo ku yi mana wannan aika-aika? Kuna son daraja da mutuncin kamfaninmu su tafi ne? Ko kuwa me? Saboda haka ina ba ku umarni, kada ku soma gangancin sayarwa da mutane kayan nan a ko'ina. Ku ɗauke su ku kai gidan marayu da sauran mabukata a rabar musu. Shi ne abin da nake gaya muku.
Wannan ga mabukata ba ƙaramar asara kamfani zai ba, saboda kayan suna da yawa yallaɓai. Ya kamata dai a duba a san me ya kamata.
To ai tunda dai aka ce abu bai dace ba, komai kyan da ya yi, ai jabi-jabi ne, kuma algus-algus ne. Duk yadda aka yi abu in dai bai yi kyau ba, bai yi daidai da yadda namu yake ba, ba za mu so a ce kamfanin mu an ga sunansa a jiki ba.
A ranka ya daɗe, ni a nawa tunanin tun da kayan an riga da an buga su, me zai hana mu fitar da su daga baya, in ya so gaba in za a sake sai a kiyaye?
Gaskiya ne Abba, kamar maganar da ya faɗa, kanan za mu iya fitar da su ƙasashen da suke makwabtaka da mu, in ya so ko price ɗinsu ne sai mu karyar, saboda kamfani ya rage asarar da za a yi.
Of course. Of course.
Gaba ɗaya babu zancen neman kuɗi a rage asara, domin garin neman ka rage asara sai kai asara ta sunanka. Sunanka da mutuncinka da logonka da kamfaninka duk yana jiki. To ai kaga da ka rasa wannan mutuncin gwanda ka rasa kuɗin abin da kai gaba ɗaya. Don haka magana ta ƙarshe, kar ku kuskura ku sayar da kayan nan ko ƙwaya ɗaya.
Halacci, halacci, halacci.
Halacci ya dace, mai butulci ya tabe, mai halacci ne ke daidai. Halacci, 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 halacci.
Yawwa, na ce ina kuma Mujahid?
Ya fita, ina ji ma a can zai kwana.
Ok.
Halacci.
Yaya, dama ina da magana, wai yaushe za mu je gidan mommy?
Idan kin so ma yanzu zaki tafiya, ban hana ki ba.
Yaya, ka san ni ba na son hawa mota haya.
Ok, to idan na yi free zan sanar da ki.
To shi kenan.
Halacci ya dace, mai halacci ya more. Halacci, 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 oh, halacci, halacci, oh.
Ya kike?
Lafiya ƙalau.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya school ɗin?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Ni ga ƙawata na taya bayanin jarabawa.
Sai dai jaraba ta yi wahala da yawa.
A ni babu abin da na ji.
To, kin yi karatu. Ni kwa saffa saffa ne.
Eh na yi, amma ke da yake kina tsoron Malam Ibrahim ɗin nan ne.
Kin ga jaraba nan ta Malam Ibrahim? Wallahi ta bani wahala. To ni ma fa haka na dage in gaya miki ina ta karatu ina ta karatu amma ina ban san me yasa ba.
Ke Malam Ibrahim ɗin nan ne fa. To ki daina, zai dinga kawo miki matsala.
To, zan ɗan rage ɗin tunda kin ce haka ƙawata. Amma dai ai sai a hankali. To, Allah ya sauke.
Amin.
Mai shi dai sai a hankali wannan malamin. To, ni dai zan wuce. Da yanzu ina sauri wallahi.
Tun yanzu?
Wallahi na bar mama da aiki a gida. Na sai in zauna mu sha hira in baki labari.
To shikenan, mu jan takanki.
Halacci, halacci, halacci.
To, ga da gida. Ki ga yanzu Umma, sai ina zuwa.
Mai halacci ya dace, mai mai halacci ne ke daidai.
San da zuwa.
Halacci, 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 halacci.
Yusuf, yau kai ne a gidan namu?
Wallahi.
Shi yasa na ji gidan nan yana ta kamshi sosai. Ya gida?
Lafiya kalau.
Ya su Muhammad?
Muhammad ya je ofis, ni ma akwai abin da na zo karɓa ne a hannun Khadija.
Zancen soyayya.
Bari na je na kawo maka shayi.
Ba buƙatar haka. Tun da gashi na kawo.
Ba damuwa. Dama ban san kin je ki kawo ba ne.
A, ai da kin bata ta kawo, da sai in tantance wanne ne fi daɗi.
A'a, ba magana za ku yi ba? Ka kira ta ta dawo mana.
A rabu da ita kawai, ina Abba?
Abba yana ciki, ina ganin dai bacci yake.
Umma fa?
Tana kicin.
Halacci, mai halacci ya dace, halacci.
Bari na tafi.
Za ka tafi? To shi kenan, ka gaida min Muhammad.
Zai.
Hadari yau yana faruwa. Mai halacci ya more. Mai halacci.
Da kin gane gaskiya, da kin daina wannan shishigin naki Basma. Dan na lura abin naki ya fara yawa, wai shege da hauka.
To, ni kuma me na yi?
Kina ji na ce ki ba mu waje za mu yi magana da Yusuf, amma saboda tsabar zubar da kai, kika ƙi ki tashi ki fita.
Ya kamata ki iya bakinki. Don ko ba komai na girme ki, kuma ni kanwan mahaifiyarki ce.
Ki daina gangancin haɗa kanki da momina, don momina ita ta haife ni ba ke ba.
Amma dai yayata ce dai ko?
Ke!
Me kike so ki? Ko da wasa kar ki soma wannan gangancin. Kar ki kuskura ki wannan gangancin. Ko ni ban mari 'ya'yana ba, ballantana ke ki ce za ki maran min yara. Kar ki soma wannan gangancin. Kin ji na faɗa miki ko?
Ke ba kowa bace face mara galihu. Zafin kishi ne yasa ni miki haka. Amma ki yi haƙuri.
Wayo.
Basma, me faru? Me faru ke kuka? Eh?
Wai Khadija ce a cikin gidan nan. Sai mun rashin mutunci kuma an bai goya mata baya.
Khadija! Khadija!
Na'am yaya.
Zo mana. Ki gaggauta ba ta haƙuri. Ki ba ta haƙuri na ce.
Ki haƙuri.
Ya wuce.
Bai wuce ba na ce. Tashi ki fita ki bar gidan nan. Karin ƙara ganin ki a gidan nan.
A.
Rufe mun baki mara kunya. Yi waje. Mara kunya.
Halacci, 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 halacci. Mai halacci ya dace. Halacci.
Gaskiya kin yi alƙawarin wata 2 zaki a gidan nan, ni kuma na ƙara miki 3. Kin ga wata 5 zaki.
Ina ruwanki? Kin san halin Amrat.
Faɗa mata gaskiya dai.
To, yau kuma ke ce da saurin magana haka?
Mai butulci ya tabe, mai halacci ne ke daidai.
Ni fa gaskiya ina jin bacci nake ji, zan je na kwanta.
To, ke da ba kya kwanciya da wuri?
Ka san gajiya kuma yanayin zaman mota babu daɗi.
Jiki da wata magana, sai ka ce wadda ta zo daga wata ƙasar.
Kuma dai kaina ma yana ciwo.
To, duk ke kaɗai? To gaskiya kamata a ce ki je ki huta.
Bari ku ji zancen soyayya. Ku zo ku ji zancen soyayya.
Assalamu alaikum.
Ku zo ku ji labarin soyayya. Halacci ya dace.
Dama ina son magana da kai.
Na'am Abba.
Yanzu zan ce ka bani kunya kuma a matsayin ka na mai wayo, mai hankali, mai ilimi. Kana ji kana gani ke barin irin wannan babban abu yake faruwa wanda zai iya daƙila wannan kamfani namu.
Wallahi tallahi Abba, ban da masaniya akan wannan al'amarin. Abba ka yadda da ni.
To kai kuma fa me kai a kai don ka ga wannan abin bai ci gaba?
Eh Daddy, zan yi ƙoƙari don hana faruwar hakan.
Yana da kyau, Allah ya sa.
To alhamdulillah idan har kana fita aiki ba. Domin kun kai gaba ɗaya ba ka son fita. Daddy, Abba ka ga wannan yaron? Gaba ɗaya totally shi bai ya son ma ya shiga cikin mutane, ba ke sa ka a lissafi.
To kun fara abin naku ko?
Yaya, kada mu zo nan ni da kai.
Kai? Sa'an ka ne ni?
Yanzu dai ku tashi ku je ku yi breakfast. Shine abin da ya kamata ko? Har ku tashi ku.
Daddy, kai fa?
A ni ba yanzu zan yi ba, sai an jima tukuna.
To kai sai ka tashi mu tafi a titi, daman so kake mu je a karya, ka tashi mu tafi.
Sai ka shigo ɗin.
Mai halacci ya dace, mai butulci ya tabe. Mai halacci ne ke daidai. Halacci, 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 halacci.
Hello?
Yasmin, ki zo maza maza, mahaifiyarku ba ta da lafiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Ok, shikenan, gani nan zuwa.
Lafiya?
Umma ce aka kira ni yanzu wai ba ta da lafiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi. To yanzu kina ganin fa dare yayi, wa zai kai ki?
An zo ɗauka na ne. Yanzu zan je na ga jikin nata. In ya so idan su yaya suka tashi, sai ki faɗa musu. Saboda ba na son hankalin su ya tashi.
Shikenan, ba matsala. Sai kin dawo.
Halacci, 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 halacci.
Ƙwarai kuwa, eh. To ai dama na gaya maka, a kai shi kawai, a kai ba damuwa. In aka kai duk abin da ake ciki sai kai mun bayani. Eh, a'a, zan tura maka Ramat sai ya karɓo. Ko ka tura account ɗinsa ma. Ok, to ba damuwa, na gode. Yawwa. Lafiya, kuna lafiya? Madalla. Ya aiki?
Alhamdulillah.
Ka je ofis ɗin?
Na je ofis.
To. Yawwa. Ina son ganin ku da.
To,
Wacce akwai shawarar da na yi ne.
To.
Wani hukunci nake so in yi, saboda haka maganarka da Yasmin na sauke ta. Yanzu na dawo da ita kan Amrat. Saboda haka da Amrat za a haɗa aurenku. Kana jin abin da na gaya ma?
Ina jin ka.
Yauwa, saboda na fuskanci halayenku da Yasmin sun saɓa. Ni kuma ba na son abin da zai kawo matsala. Saboda haka na sauke wannan maganar, yanzu da Amrat za a yi in Allah ya yarda. Shikenan, tashi ku tafi.
Mai halacci ya dace, mai butulci ya tabe. Mai halacci ne ke daidai.
Yauwa, Alhaji, na dawo kanka. Eh, ina jin ka.
Halacci, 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 halacci. Ya dace, mai butulci ya tabe. Mai halacci ne ke daidai. Halacci.
Da fatan kana cikin ƙoshin lafiya.
Lafiya ƙalau.
Yau ba za ka fita da wuri ba ne?
Ina ɗan ƙarasa wasu ayyuka ne saboda in na je ofis ba za su kammalu ba.
Okay. Na ce kana buƙatar wani abu ne?
Ba komai, na gode.
Sannun ku da hutawa.
Hutawa muke yi? Ok, zaman banza muke ko?
Wai me zafi ne?
Sannun ku da aiki ya kamata ta ce.
Allah da ya kyauta.
Na yarda da maganar da Hausawa suke cewa komai aka yi da jaki sai ya ci kara.
Lallai babu shakka kin samu matsala a ƙwaƙwalwanki.
Kuma bari ki ji na faɗa miki, ya kamata ki je a duba ƙwaƙwalwanki domin ku kin fara haushi, kuma kare aka sani da haushi.
Kai yanzu a matsayinka na babba a cikin gidan nan, kana kallon wa'annan yaran suna yin abubuwan da suka ga dama? To bari ka jin gaya maka, in har ina cikin gidan nan babu wanda ya isa ya taɓa Amra. In kuma ka Musa ko akwai wanda ya musa, mu zuba mu gani.
Idan ba ku kashe kanku a cikin gidan nan ba, to lallai ba ku haifu ba. Dama Umma ba ta nan.
Halacci.
Ku ci gaba.
Mai halacci ya dace, mai butulci.
Babu inda za ki je a cikin gidan nan yau, wallahi yau sai dai ko ni ko ke, sai na nuna miki akwai bambanci.
Lalle ya kamata ke kike da buƙatar ki ga likitan ƙwaƙwalwa domin kin zauce akan namiji kina rigima da 'yar uwarki ciki ɗaya.
Kin shirya makirci akan lallai sai kin raba ni da Ramat ta hanyar nuna wa duniya cewar ina yawon banza. To ki sani Allah ya fi ki.
Wannan shiri na ne kuma babu yadda za ki iya. Na sanya wa zuciyata sanya ya Ramat. Zan iya komai a kai, sannan kuma zan iya barin komai a kai.
Ba za ki taɓa cin nasara ba domin ku babu Allah a ranki.
Gobe Abba zai dawo, kuma kamar yadda ya yi alkawari idan ya dawo zai sa ranar aure na ni da yayi Ramat sati ɗaya. Kawai abin da zaki ki kwantar da kanki ki saduda domin ni amarya ce.
Ginin da aka gina akan tubalin toka to ba mai ɗorewa ba ne. Ke kanki baki san wace ce ke a wurinsa ba.
Ni ko na san wace ce ni a gurin yaya Ramat domin ya faɗa min cewa ni ce muradinsa ba ke ba.
Mai halacci, mai halacci, halacci ho, halacci, halacci, halacci ho. Ho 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 ho. Mai halacci ya more, mai halacci ya dace, mai halacci, mai halacci, halacci ho, halacci, halacci, halacci ho.
Yadda kika damu da Amrat, bata damu da ke haka ba. Me yasa?
Bana manta lokacin muna yara, babana sai da ya riƙe hannuna ƙamƙam ya ce ko bayan ransa kada mu yi nisa da juna. Nakan ji kewarta.
Kina da tabbacin ita ma tana jin abin da kike ji a kanta?
Eh.
Kina da zuciya mai kyau. Ya rayuwar wani za ta kasance idan babu ɗaya daga cikinmu?
Halacci.
Babu abin da zai raba mu da izinin Ubangiji. Za mu rayu tare cikin farin ciki kamar yadda muka saba.
Idan Abu ya ba da ke aure ga wani fa?
Zan kasance mai halacci a soyayya. Zan nuna zaɓina a kanka ba a kan wani ba. Ko da hakan zai kawo min ɓacin rai a wurin Abba.
Bari ki ji wani abu. Allah ya haɗa jinin mu tun muna ƙanana.
Akwai alheri a tare da alaƙarmu. Ko kaɗan kada ki zama mai sarewa a cikin al'amuranki. Kada idanu ko harshen wani ya sa ki daƙile naki. Duk abin da ya zo gare ki, ki karɓe shi, kada ki zama mai sarewa a komai. Za ki kasance mai nasara a koda yaushe.
Na gode.
Zuciyata taki ce a kowane hali. Kin ji?
Mai halacci ya more, mai halacci ya dace, mai halacci, mai halacci, halacci ho, halacci, halacci, halacci ho.
Faɗuwan gaba asarar namiji.
Babu abin da zaki ce min domin ke kin nuna min ke mai fuska biyu ce.
Ta ya zaki ce haka? Idan ban yi hakan ba, ta ya zan shiga jikin Amrat har in gano abin da take shiryawa?
Ban gane me hakan yake nufi ba.
Na gano duk shirin Amrat ne don tana son yayi Ramat sosai. Shi yasa ta haɗa wannan tugun kuma ta ci nasara. Kin san me? Na shirya mana. Za mu ja Amrat yawo. Daga nan a sace ta. A mata an bansan duka, a saba mata, a canza mata kamanni. Ke! Amma kwananta ne ya ƙare. Ta mutu.
Gwarama yau tana faruwa, rigima yau.
Ai hannunka baya rabewa, ka yanke ka yar. Akan namiji ba zan iya cutar da 'yar uwata ta jini ba. Bari ki ji Basma, ba wai son Amrat ne ba na yi ba. Kawai ina yaƙi da zuciyata ne domin samun sauƙi.
To ga irin ta nan. Ke mai 'yar uwa, idan baki wasa ba, ita ce ajalinki. Ke kina tunanin Amrat tana son ki ne?
Ko tana sona, ko ba ta sona, wannan ba damuwa ta ba. Zan iya rabuwa da kowa akan 'yar uwata.
Shi yasa kullum kike zaune kike tunani akan soyayya? Idan hakan gaskiya ne, me yasa ba za ki cire soyayyar Ramat a cikin zuciyarki ba? Har kika gagara haƙura, kika zo kina neman shawara?
Ko ma dai menene daidai ba zan iya cutar da 'yar uwata akan namiji ba.
Ina mai tabbatar miki, wallahi, wallahi ba za ki kai labari da wannan mummunan zuciyar taki ba.
Mai halacci ya more, mai halacci ya dace, mai halacci, mai halacci, halacci ho, halacci, halacci, halacci ho.
Farin ciki baya taɓa ɗorewa a rayuwa ba tare da baƙin ciki ba. Don haka a kowane hali ba zan manta da ke ba.
Ban gane me kike nufi ba.
Ba za ki gane abin da nake nufi ba.
Ba na buƙatar na gane. Ina fatan kin fahimta.
Wallahi, tallahi Amar sai na goge maki hadda.
Halacci, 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 halacci. Mai halacci ya dace, mai butulci ya tabe. Mai halacci ne ke daidai. Halacci, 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 halacci. Bari ku ji zancen soyayya. Ku zo ku ji zancen soyayya. Ku zo ku ji labarin soyayya. Mai halacci ya dace, mai halacci ya more. Halacci, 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 oh. Halacci, halacci, oh. Halacci, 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 mai halacci ya dace. Halacci, halacci. Gwarama yau tana faruwa, rigima yau tana faruwa, hadari yau yana faruwa. Mai halacci ya more, mai halacci ya dace, mai halacci, mai halacci, halacci, ho, halacci, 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 oh. Halacci, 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 halacci. Mai halacci ya dace, mai butulci ya tabe. Mai halacci ne ke daidai. Halacci, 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 halacci. Bari ku ji zancen soyayya. Ku zo ku ji zancen soyayya. Ku zo ku ji labarin soyayya. Mai halacci ya dace, mai halacci.
Hankalinku ya kwanta. Duk da Abba ya ce mu je mu fahimci juna, hakan ba laifi ba ne ba. Amma ki sani duk wani abu da kike shiryawa da ke da waccan Yasmin ɗin kanku zai koma.
Ke fa kin kina karama, kika taso da kwaɗayi da son abin nuna. Idan ba haka ba ke kin riga kin san yaya na ba son auren ki ba wallahi, sai dai idan auren zai zo da kaddara.
Tun daga haihuwarki kika taso baki da kunya, don kin ce hakan ba zan ji haushi ba.
To ai kunyan mara kunya asara ne, don haka mu zuba da ni da ke.
Halacci. Gwarama yau tana faruwa.
Khadija, ba laifin Amrat ba ne. Dadi ne ya hukunci. Ko kun raina hukuncin daɗi ne?
Ko da laifinta Ko ba ta da laifi, ta iya bakinta ta ja girmanta, idan kuma ta zubar sai na hau kaina taka.
Mai halacci.
Khadija, idan baki rufe min baki ba, zan ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kanki.
Halacci, halacci.
Idan da mutunci, Amrat ba yayarki bace ko bayan ba raina?
Ni ba yayata bace dan ba ta da kima da zan kira ta da yayata.
Halacci, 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 halacci.
Yanzu kin gane akwai bambanci ko?
Ai dama ba a canja wa tsoho suna. Dama an ce shi talaka bai gaji abin arziki ba.
Maimaita abin da kika faɗa.
Ai daƙiƙi shi yake maimaita aji.
Mai butulci.
Wannan ƙazamin halin naki bai isa ya taɓa fuskata ba. Domin yin hakan barazana ne a rayuwarki.
Ne ke daidai. Halacci.
Kuma Basma ba za ta taɓa dawowa gidan nan ba sai idan Abba ya koma. Kin ga kenan ba abin da za ta iya. Baki san dalilin na barin Basma daga gidan nan ba ko? To buɗe kunninki da kyau ki ji. A duk duniya a mata Abba ya fi sona ni da Yasmin. Basma ta yi ƙoƙarin mari na a gaban Abba, shi yasa ya kore ta daga gidan nan, kuma baya son abin da zai gani. Kuma baya buƙatan sake ganin ta a cikin gidan nan.
Na tabbata duk da Yasmin a hannun Abba ta girma, amma na tabbata Abba ya fi so na domin ya nuna mun kuma na gani.
Wannan wace irin magana kike faɗa? Wa ya gaya miki abban ku ya fi son ki fiye da Yasmin? To bari ki ji in gaya miki. Idan baki manta ba, Yasmin a hannun abban ku ta girma. Kuma nisan da nake wa Yasmin da shaƙon da ne wa Yasmin. To ki ma daina wannan tunanin.